Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ke dai bari ga ta ‘'yar gayu bata san wahala ba, koya za ta yi oho, to a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Can musu su suka ja ma kansu ai, wallahi Allah dai ya sa mu cika da imani. To amin dai, yawwa kina ji? Zama Ihsan ta gyara daga can side ɗin kana ta ce, labari ya sami kenan. Murmushi Iman ta yi kana ce, to kusan haka. To ina jiran ki. To kin yi saurayi ne a nan Abuja? Ihsan ta ƙara magana tana dariya. Ke banza ce, ni zan yi wani saurayi? Mus ta ja tsaki, sai na fara school to. Ke ce banzan ai, irin ku ne ke aure da an gama secondary school. Aniyar ki tafi ki, wannan kanki zai faru ba ni ba. Sai me? Ai aure lokaci ne, ke kika sani ne. Ni ba wannan ba. To wanne ne? Sai da Iman ta kalli ƙofar shigowa kana ta fara magana a hankali. Wallahi Daddy nake son haɗawa da Aunty Zee. Wani uwar dariya Ihsan ta sake hadda faɗuwa ƙasa. Me ya hakan mana? I'm sorry baby, ke ce kika bani dariya wai zaki haɗa Daddy da Aunty Zee. Yes baby, wallahi I'm very serious. I really like her, tana da kirki sosai wallahi, daga ita har familinta. Kuma ai na baki labarin abin da ya same ta ita ma. Na san insha Allah ba za ta ci amanar Daddy na ba. In haka ne bestie, addu'ar da muke yi kowane time kenan. Yanzu menene abin yi? Abin yin kenan addu'a. In har da alkhairi Allah ya daidaita su, in kuma babu alkhairi Allah ya wa kowa cikin su zaɓin alkhairi. Haka ne, insha Allah zan ƙara tashi tsaye da addu'a. Yawa na san ki baki da wasa, ni ma insha Allah zan taya ki. To thank you so much sweetheart ɗina. Sai na fasa miki baki ke da thank you ɗin. Yanzu ki kira Daddy a waya, in kun gana magana sai ki jona shi da antin kawai ki yi gaba. Yau da gobe sai ki ga sun ƙulla. He he, shegiya baby, wato ƙullawa ko? Eh mana, yaushe zaki duro Kaduna ne? Ko sai ana saura 2 days a fara ne ko? Ke kar ki dame ni, bari na kira Daddy ta phone ɗin Aunty Zee na shara mata ƙarya na ce wai ta waya na yaki shiga. Wai da ma kina gidan Aunty Zee ɗin ne? Ihsan ta tana zaro idanu. Eh mana, ina ta shiga kike ta wannan uban zuba haka? Baki Iman ta taɓe ta ce tana can wajen wani yaro wai Abdallah. Oho dai. Waye shi ɗin? Nan dai Iman ta ba ma Ihsan labarin Abdallah. Sama sama ta ƙara da jan tsaki. Ke kallon tsiya, daga ganin mutum sai ka ce ya san ni. Gashi da wani banzan eyes ɗinsa kamar na cat. Mus ta ja tsaki. Tunda Iman ta fara bata labarin Abdullahi Ihsan ke dariya. Banza da ita, banza da Ihsan ɗin ta yi ta ci gaba da cewa da ganinsa ɗan iska ne, wannan banzayen eyes ɗin nashi, ni ban yarda da su ba. Ke baby, har kin ƙare mai kallo haka? Ko dai eyes ɗin Abdullahi sun tafi da ke ne? Ke baki da hankali wallahi. He he he, insha Allahu shi zaki aura, kuma zan sa ku cikin addu'a daidai tsakanina. It Iman ta katse wayan tana jin tsaki. Can side ɗin Ihsan kam dariya ta sha kamar ni. Gaban da mirror ta matsa tana kallon kanta, kwaikwayon maganar Abdullahi ta shiga yi, can ta ja tsaki, da dawo ta zauna. Wai ke ina ruwanki da shi da ganin bawan Allah yau haddace mai ɗan iska ta zuciyarta na magana. A hankali ta ce babu komai, Allah na tuba. Hannu ta sa ta jawo wayar Aunty Zee, a hankali take cewa Allah sa babu security. Tana dannawa ta ga akwai shi, ido ta zaro kana ta ce me zan ce da ita bayan na dankara mata ƙarya. Riƙe wayar ta tana kallon shi kamar wata wawiya, ta ma rasa abin yi. Tana nan zaune Aunty Zee ta sallama ta shigo ɗakin. Baby lafiya? Kin samu kin magana da su? Anty ta watsa mata tambayar. Na shiga toilet ne, ina fitowa phone ɗin ya rufe. Ban san pin ɗin ba. Ko kuma naka ƙarya cikin ranta tana cewa Allah na tuba. An san phone ɗin ta yi ta buɗe mata kana ta miƙa mata. Thank you Iman ta ce, nan ta zuba number daddyn nata cikin wayar ta shiga dialing. Ringing off kawai Daddy ya yi ya ɗauka. Voice ɗinta da ya je ya murmushi. I'm sorry Daddy ta ce a hankali. It's okay. Yaya kowa da kowa? Good alhamdulillah masha Allah. Number waye ne? Na Aunty Zee ne. Oh yes ta ce tana dariya. Daddy ka ba mu Abu. Okay.
Sai da Iman ta yi waya da kowa na gidan nasu, sai ka ce wadda ta yi shekara ba su tare. Ƙarshe aka maida ma Daddy. Sai ta ji Daddyn yana ansa, sannan ta ce ga Anty Zee ɗin, ta ƙara ma Anty Zee ɗin phone ɗin a kunnenta. A hankali ta ce gashi ku gaisa. Tana gama faɗa haka ta yi gaba tana murmushi. Daidai ƙofar da za ta sada ta da babban falon gidan suka yi karo da Abdallah zai shiga fat ɗin Anty Zee ɗin, ita kuma za ta fito. Sam bai lura da ita ba, dan waya ma yake yi. Inna lillahi, I'm sorry, ya ce da Iman yana jan baya. Don uban harara ta dalla mishi har da murgar baki ta ce, Allah zai saka min. Da na yi miki menene? Ban sani ba ɗin, tace cikin salon rashin kunya. Ke, ya ce da ita cikin tsawa, baki da hankali ne? Ko kin ga na yi kama da sa'anki? Hmm? Girgiza kai ta ya tsorace. Ina magana da ke. No, ta ce, voice ɗinta na rawa sosai, ga hawaye sun wanke mata fuska. Tas, kamar ba ita ce yanzu take rashin kunya. Tausayin ta ya ji ya kama shi har ya fara rigeshen yi mata ihu. Dafe kanshi ya yi gami da jan ƙaramin tsaki, ɗan matsowa ya kusa da ita. A hankali ya ce, please, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, please, kin ji? Baya ta matsa can kana ta ce, wallahi Allah zai saka mu. Sai da ta gama share hawayenta ta murguɗa mai baki ta yi gaba. Shafa sajen fuskar shi yana ɗan murmushi, a hankali ya ce, I really like her, ya ƙara magana yana lumshe ido. Wajen Anty Zee ɗin da bai je ba kenan, ya je dining table ya zauna. Snack da zoɓo ya sa a gaba ya ta ci time time yana kallon Iman da ke chat abinta hankali kwance. Can ma ya tashi ta haye side ɗin Momi, shi ma yana gamawa ya side ɗinsa. Kwanciya ya yi amma ya kasa baccin. Ya yi rigimar Iman ne ya tsaya mai cikin rai, ko da bata da lafiya ne ya tambayi kanshi. A ina ƙalau take, kawai dai mara kunya ce, gashi kuma abin na yi mata kyau. Haka dai ya taunanta ne sai gab da magariba ya miƙe ya alwala ya fito suka wuce masallaci da Daddy. Ba su suka shigo gidan ba sai bayan isha. A hanyar su ta dawowa ne Abdullah ke tambayar wace ce Iman ba tare da wani tunani Daddy ya sanar da shi. Haka kawai Abdullah ya ji daɗin Iman da familin ta sun yi mai har yana son ganin su. Sun dawo gida sun tadda Momi, Anty Zee sai Iman zaune a dining, sai da Abdullah ya ga kujerar ya fi kusa da Iman sannan ya zauna, har nan kawai yake son gani. Anty Zee ce duk ta zuba masa abinci, sai da Abdullah hankalinsa na zoɓo sai sha yake. Zoɓo ya wuce da kai shi sai sha kake, cewar Momi. Eh wallahi na manta lat rabona da in sha, gashi wannan yayi daɗi sosai. Sai kai ma Iman godiya dan ita ta yi shi. Wow, thank you so much, Iman. Never mind, ta ce a hankali, ta gefen ido kam harara ta danna mai wadda shi kaɗai ya gani. Murmushi ya game da shafa lallausan sajen face ɗin shi da ya sha gyara. Kai ko irin baccin hutun gajiya ba ka yi tun da ka iso kake zaga gidan nan, cewar Momi. Daddy ya amsa zancen da cewa sai ka ce baki san Abdallah ba, tun yana yaro haka yake. Allah bai yi shi don hutu ba, ga rashin son cin abinci sai ka ce ba dakto ba, in ji Anty Zee. Ke ma ai haka ta kike, gara shi ma a kanki, Daddy ya ce. Iman, kira min antinki. Iman, ki riƙa min antinki faɗa kin ji ko? Momi ta ce to shikenan Momi, insha Allahu. Tunda Abdallah ya diro sai yanzu ya ji ta yi magana cikin nutsuwa, ga murmushi tana yi babu harara. Tashi ya yi tsam ya wuce side ɗinsa, wani uban ledan chocolate ya ɗauko ya fito. A gaban Iman ya aje, kana ya ce, wannan naki ne Iman, na gode sosai. Kallon shi ta yi sai kuma ta kalli chocolate ɗin, za ta iya rejecting komai amma ban da chocolate, gashi da ganin wannan daɗi zai yi. Ɗan dariya ta yi wanda ya sa ta yi kyau sosai, kana ta ce, na gode sosai aunty, mommy, daddy. Kunya ta ce tana nuna musu chocolate ɗin, kunga, tana dariya. Wani irin daɗi Abdallah ya ji da ya ga Iman na murmushi, haka kawai ya rinƙa jin kanshi a sama kamar wadda aka mishi babban kyauta. Tunda ta aje spoon ta shiga shan chocolate ɗin, abin nema ya samu. Sai labari take musu suna dariya. Suna wani sa ta a gaba. Abdullahi ne farkon tashi saboda baccin da ya sa shi a gaba, sai da safe ya yi musu duk suka amsa da Allah ba mu alkhairi. Su kam shira suka yi sai ƙarfe 10:30 duk suka miƙe. Ko da Iman ta shiga bacci sai da ta yi duk wani abin da ta saba yi, kana ce addu'a ta kwanta. Sosai ɗabi'ar Iman ya burge ta har take jin dama Iman ɗiyarta ce ta cikinta. Ko da asubahi Iman ce ta fara tashi sai da ta yi har alwala, kana Anty Zee ita ma ta farka. Tare suka yi sallah har azkar, sai da suka idar tas Iman ta gaida Anty Zee ɗin cikin fara'a. Anty Zee ta amsa gami da cewa yaya daren? Ta ce good, alhamdulillah, masha Allah, gidan namu yayi suga kenan. Yes sosai, kamar kan na tafi wallahi, ta ce kamar za ta yi kuka. Kada ki kuka, ban san me yasa kuka bani wahala ba Iman. Anty Zee ta yi magana tana rungume ɗin jikinta. Tuni ban son tafiya. Okay, don't worry, zan sa Daddy ya roƙi su grandpa su bar ki in kun kusa fara NECO ɗin sai a maida ku duka can Kaduna. Hakan ya miki ko? Yes sosai ma, thank you so much, Iman tace tana murmushi. Kada ki damu. Ai ke ƴata ce. Okay, ina son na shiga kicin. Ki yi mene? Zan yi breakfast ne.
A'a Iman, akwai masu yi, please don't worry. Kada ki damu kanki. Kawai ina son na yi ne fa. Ta ce kamar za ta yi kuka. Okay. Kin tabbata za ki iya, Iman? Yes, ina yi fa a gida. Okay to, ki kula da kanki. Insha Allah, ta ce tana miƙewa tsaye. Da ido Anty Zee ta bi ta har ta fice. Ajiyar sauke kana ta ce, Iman rigima. Yan wasu abubuwa ta duba a laptop kana ta miƙe ta shiga toilet don watsa ruwa. Iman kam ta shiga cikin aikin gidan sai command take badawa, duk sun ja sun tsaya. Sai ta ce su yi kaza sannan su yi, har mamakin yadda take girki su yarinya ƙarama da ita. Tana yi tana shan chocolate abinta. Daidai yankan fruit na yau na daban ne don har wani style ta yi ma mai birgewa don abin har abin da ba su yi a gidan Iman ta yi. Su dai suna ta yi mata, suna ta taya ta, suna mamakin baiwar girkin nata. Tana shirin barin kicin ɗin ne Mummy ta shigo. A Iman, me kike yi a nan? Murmushi kawai ta yi kana ta ce, ina kwana Mummy, lafiya lau. Ina fatan kin tashi lafiya. Eh, alhamdulillah, masha Allah. Ya yi muku, Allah ya muku albarka duka. Amin amin Mummy. Zan je na shirya. Okay to. Mummy ta shiga kicin ɗin don yi wa Daddy ruwan shayin nan. Nan su Hauwa suka ce ai Iman duk ta yi. Nan Hauwa ta shiga nuna wa Mummy abin da Iman ɗin ta yi. A no wanda kamshin abincin yau na daban ne, ashe Iman ce ta yi, amma ko ta yi ƙoƙari sosai. Haka Mummy ta dubawa tana murmushin jin daɗi, tana kuma ƙara sa ma Iman ɗin albarka. Nan dai Mummy ta kwashe tire na shayin Daddy ta fice. Kafin da ita side ɗin Aunty Zee, number Daddyn ta yi dialing, bai jima yana ringing ba ya picking. Bayan sun gaisa labarin kirkinsa Aunty Zee ta bashi da kuma yadda ta yi missing ɗinsa. In baka sani ba zaka da ta ko da sauran take waya ba daddyn nata ba, haka shi ma. Daddy, wala duk yadda kace Mummy na na yi haka Aunty Zee ke yi. Dan ba ganta ba ne. Maybe ma mu family ne daga can nesa ba mu sani ba. Shi dariya yayi ta yarsa wani irin ƙauna ne tsakanin su. Bari ma in kai mata addu'a, za ta wuce ofis ne. Shiru yana mamakin wayo irin na Iman. Kai shiru Daddy, no, je ki kai mata. Ai kam cikin sauri ta ƙarasa ciki har Aunty ta shirya sosai, ta yi kyau, fara ce sosai da kuma fara'a kwance kan fuskarta. Ga Daddyn na addu'a zai yi miki. Munir na jin ta murmushi kawai yayi. Da sallama Aunty ta amsa wayar, bayan gaisawa godiya Munir ya shiga ma Aunty Zee ɗin. Ta amsa da babu komai, mun zama ɗaya ai. Kuma ai ɗa na kowa ne. Shiru Munir yayi don wannan kalaman marigayiya ne Zainab na yawan faɗe shi. A hankali Munir ya ce, haka ne, to Allah bar zumunci, amin, Aunty Zee ta ce tana murmushi. Nan Munir ya jiro ma Aunty Zee addu'a tafiya wajen aiki kamar yadda Iman ta buƙata. Babu abin da Aunty Zee take yi sai murmushi. A hankali cikin sanyin murya ta mai godiya gami da mai addu'a shi ma. Kana suka yi sallama. Murmushi kawai Aunty Zee ta yi ta yi wanda bata san dalilinsa ba. A side ɗin Munir ma hakan ne. Iman da ke leƙen ta toilet ta ma murmushin ta yi, a hankali ta ce, ai sai kun yi aure da yardar Allah. Daga nan bakin ƙofar toilet ɗin Aunty Zee na yi mata sallama. Take kawai ta iya cewa sanda ta fito wankan ma babu kowa cikin ɗakin. A hankali ta yi ta shirinta tana ɗan rawan jin daɗi. Har ta gama shiryawa cikin wani atamfa riga da siket, faɗan kyan da ta yi ma ɓata lokaci ne. Ba ta yi wani make up ba. Sai ta yi morning selfie ta yi posting wasu kana ta fito, time ɗin har 9 ya yi. Sai ɗin Daddy ta shiga ta gaida shi, sai santin shayin da ta dafa mai yake game da sa mata albarka. Haka ma Mommy dining area ta nufa, sai kallon uban abincin da ke wurin take. Ta ma rasa wanne za ta ci. Ɗan tsaki ta yi can sai ta kira su Hajja da sauran ‘yan uwanta, sai hira suke yi su kai minti 25 suna waya. Kana suka yi sallama. To me zan ci ma ne wai? Gyaran murya Abdullahi Kana ya ce, tea za ki fara sha, zai fi. Tashi Iman ta yi cikin tashin hankali da tsananin tsoro don ita bata san da mutum a wajen ba. Garin sauri ne ta buge kafa. Wani uban ihu ta sa gami da cewa, wayyo Allah na, ya kashe min kafa, ya karya ni. Shikenan na zama gurguwa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.